Ce ka ce.
Ganin soke-soken su kan lamirin da ake yi wa jam'iyyar APC kan dokan garan bawul wa dokar zaɓen da majalisa ta tattaga zuwa shugaban kasa ya rattaba wa hannu. Ya sanya jam'iyyar APC ta bila tana tabbatar da cewa ba ita ta karzo man ba fa, majalisa ce ta yi aiki akan wannan doka. Amma shi tun sabon sufeto janar na 'yan sanda Najeriya da ya karɓi jafi daga shugaba Tinubu. Ya bila yana tabbatar da cewa babu wasu 'yan bora da 'yan mowa a maganar tabbatar da tsaron Najeriya. Da coci dai mun shirya magance dukkan wani tata rikitan tsaro da aka al'umma su sha kuruminsu.
Da alamu dai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya taki wani kulli da zai baje a gaban kuliya. Domin a wannan rana an ji Malam Nasiru Ahmad El-Rufai yana tabbatar da duniya cewa zai amsa tambayoyi ne na zarge-zargen da ake yi masa ne kawai idan an gurfana a gaban kotu. Can kuwa dokar nan ta tilasta zaman gida a duk ranar Litinin a jihar Anambra ta sa gwamnan jihar ya sha alwashin ɗaukar tsatsauran mataki ga dukkanin ma'aikacin da bai fita aiki ranar Litinin ɗin ba.
Asali da raɗe-raɗe ke kare kaina na mutuwar tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo. Obasanjo ne ya bi Laraba nan yana tabbatar da cewa ina nan digir-digir ina murmurawa. Har ma dai a cewa shi irin kudindine ne niya da marigayi tsohon shugaban kasa Abacha ya yi mun fasa kamar ko ne na tsayawa tsayi na mai daka wurin kare gaskiya. Sai dai can hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce akan gaita tuna sai dai can hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce take zare wa jam'iyyu idanu cewa ba fa za ta lamunci dukkanin ɗauki ɗaura a zaɓukan fidda gwani ba. Da maganar tattara masu gidan rana da ambula zo 'yan Najeriya a lokacin yaƙin neman zaɓe.
A ƙarshe dai fargaba ta sa ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya bulle yana buga sanarwar gargaɗin gaggawa ga 'yan Najeriya da ke shirin fita zanga-zanga a birnin Abuja. Biyo bayan rikicin ƙasashen Iran, Amurka da Isra'ila game da fafutukar da jam'iyyun siyasa ke ci gaba da yi domin zaɓen shekarar 2027 kuwa, wani jigon jam'iyyar haɗaka ta ADC Dele Momodu ne aka ji yana fassara irin halin da jam'iyyar APC ke ciki ganin yadda jam'iyyar adawa ke ƙara ɗaukaka duk kuwa da irin tururuwar shiga jam'iyyar APC da gwamnoni ke yi, amma dai an ji Dele Momodun yana mai cewa jam'iyyar APC ta kasa natsuwa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 4204 tintin. To sai dai can a gefe guda alƙalin ma da suka shafi Sunday Igboho da ke rajin ganin ƙirƙirar ƙasar Oduduwa ne da akan yashi a wani taro na jam'iyyar APC. Har ma yana rangada hulan APC, rahotanni kenan da cewa jam'iyyar APC ta barranta kanta da maganan ganin Sunday Igboho. Da cewa ta magana fa na zahiri zaman shi ɗan jam'iyyar APC ba wai yana nufin APC na goyon bayan ƙirƙirar wata ƙasa ta Oduduwa ba. Amma dai dole dole jam'iyyar APC tana maraba da dukkan waɗannan Najeriya da ya ce yana da muradi ya shiga tafiyarta. Sai dai can a gefe guda ita hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ce dai take gargaɗi akan ba da bayanai na ƙarairayi. Da cewa dai irin rahotanni da wasu kafafen watsa labarai ke yaɗawa game da hukumar shirya zaɓen. Abin takaici ne da dolen dole ta yi gargaɗi cewa ba fa za ta lamunce shi ba. A ba da rahoto na gaskiya na abin da aka aiwatar a hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasan. Amma ma daman aka yi yunƙuri na yi mata kudindine ne ni ya fa ƙarshen ƙarshe ba za ta lamunci matsaya da za a ɗauka ba. Domin dai za ta bakinta bisa doka domin tabbatar da ganin cewa ba ci gaba da yi mata cin zarafi da ma dai mutuntakan ƙoƙarin ta na ganin ta yi tsayin daka na tabbatar da gaskiya a lokacin zaɓuka ba. Sai dai shi kuwa a gefe guda tsohon gwamnan Nasiru Ahmad Rufa'in da ya ƙi magana da jami'ai na hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifukan da suke neman bayanai a wurin shi ne.
Ya bila yana bayanan dalilai da suka sanya ya ƙi yin bayani da cewa shi dai bayanin shi fa yana nan jibge da su a cikin zuciya. Amma haka kawai ba zai barbaje bayanai gaban hukumar ICPC sun ban ma daman ba gaban kuliya aka girke shi ba. A cewar Nasir Amare fa na da dama na yin gum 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 game da tambaya da aka yi man. A da aka yanzu ina kwankwadar wannan dama ne na yin shiru, ba fa zan ce uffan a yanzu ba.
Sai dai kuma shi can tuna ka ji gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya bulle na mai tabbatar da duniya cewa gwara ma dai ya rasa ransa da a ce dai kawai ya ci amanar wanda ya masa abin alkhairi a siyasa kuma ya gaje shi a matsayin gwamna, wato tsohon gwamna Ibrahim Gaidam. Wannan da ya jawabi na gwamna Mai Mala Bunin jihar Yobe din na zuwa ne cikin wata sanarwa yayin da yake jawabi ga wakilai a taron da aka gudanar na zaɓen shugabannin jam'iyyar APC wanda ya gudana a birnin Damaturin jihar Yobe, inda aka ji gwamna Mai Mala Bunin yana ci gaba da tabbatar da cewa zai fi son ya mutu da a ce dai ya ci amana na wanda ya kyautata masa a harkokin siyasar, wanda har ma aka je na mai karaca yana matuƙar godiya gare shi saboda irin rawar da ya taka a tafiyar siyasar sa har ya kai ga gaci. Yana mai karar cewa ba zai manta daga inda ya fito ba, kuma kana ba zai manta da inda zai je ba.
Na Najeriya da yango Mai Mala Bunin Yobe yana bugan ƙirjin cewa shi fa ba fa zai ci amana na tsohon mai gidan shi Gaidan ba. Jinjina yi da cewa a gaida su Mai Mala, ai ko irin ko ba su da yawa in ji ɗan Najeriya. To amma bugan ƙirjin cewa baka taɓa cin amana ba a tsari na siyasar Najeriya ne muke da ja. Domin dai ba kowa san ta'alikin siyasar da ta kai ta kawo ba. Wasu baki da waɗanda aka ci amanan nasu ba su a duniya. Kaga ba za su fito su ce ƙarya kake ba. To amma ko ma menene ɗan Najeriya ya ce ana yin ta. Ka kuma ɗan yi ƙoƙari tun da ba ka cikin waɗanda aka rabu dutse a hannun riga. Amma wani bin fa ba maganar cin amana ba ce. Magana ce ta cewa tsohon gwamna zai sa ka amma ta ka ce baka lamunta ba za ka shiga ba. Shi kuma wannan ba cin amana ake ce mar ba. Tsaya da kafanka ake ce mar, in ji Kadawan Dabo. Kuma ma daman ka yarda ka shiga lalita na tsohon gwamna, to yarin kan murza ka kenan. Ɗan lalitan da ya kwashe nashi na shekaru 8 ya ce shi ma sai an raba da shi a nakan. Kaga irin wannan ciyayya ba za ta saɓu ban ji ɗan Najeriya. Dolen dole gwamna yi duk ganin mai yiwuwa na ganin ya zame, ko da kuwa an yi yunƙurin hawa kai ne.
Duk can kuwa Kwamarar Sagir Umar ne aka ji ya zaburo domin fayyacewa duniya irin alkarin da ambasado Yarima Usman Shatima yake yi wa jama'a, wanda ya ce kuma hakan ne ya sanya suka tilasta masa ya nemi takarar sanatan shiya ta biyu domin karɓe al'ummar shiya ta biyun daga bakin kuran da ya damƙe su, inda daga nan ne kuma sai aka ji ya ɗora da cewa.
Wannan ɗan gwagwarmaya ne tun kafin ma a kawo demokradiyya yake gwagwarmaya, kuma suke neman ya za su kwato 'yancin ma a dawo a fara siyasa a ƙasar nan, ya fara waɗannan abubuwan. A barin taho abin da kai tambaya a kansa, ni ba bakon cikin gidan nan ba ne, ina tare da shi sama da shekara 20. Gidana ne, ubana ne, kuma abin da ya sanya muka yi ƙoƙari ko kuma muka yadda da abokanansa da 'yan uwansa suka tilasta masa da ya fito takara. Shi bai da ra'ayin takara, ya dai gwagwarmaya an kawo siyasa, amma bai da ra'ayin takara. Amma mu muka sa 'yan abokanansa su roƙa mana shi don Allah saboda irin abin da yake yi. Muna zaune tare da shi ba dare ba rana. Bawan Allah na hidima yake da jama'a. Hidima idan aka ce maka hidima, duk wanda ya zo inda yake zaune ya ce bai da wani abin da zai yi ko kuma yana neman sana'a, zai tabbatar da cewa ya sama mai kuɗin da zai samu jarin da zai je zauna. Idan ka yi karatu kuma duk inda ake neman aiki zai ce ka je, in ka kai ka gaya mu, zai yi ƙoƙari ya bi waɗanda suke da daman da za su iya ba da dama su tabbatar da cewa ya ba da wannan aikin. Baya cikin wannan aikin gwamnati, baya tare da gwamnati, baya aikin gwamnati, amma wannan abun yakan yi shi saboda yana neman yadda za a yi demokradiyya ta zauna da kafafunta. Shi ya sanya duk inda ya kwankwasa ya yi magana bai roƙo, amma in ya ce a gyara to ba a makawa ana gyarawa. Shine ambassador Yarima Usman Shatima, don ya tabbatar da duk inda za a je za a yi abin da ya dace. Muna da ma'aikata da ya ɗauke su, wallahi sun fi mutum 50 na federal government, ba wai state ba, a federal, wanda ni ne na ba da sunayen, ba wai wani ya ba da ba, ya bani ya ce mu in je in kawo sunaye, kuma aka kawo, wanda bai ma taba ganin su ba, bai san inda suke ba, bai san yaya suke ba, amma haka a cikin federal ya ɗauke su ya kai su, kuma aka ba su aiki, kuma yanzu aka suna nan suna aiki a wajaje daban-daban.
Ita ma dai shugabar mata ta gidan ambasado Yarima Usman Shatiman, Hajiya Aisha Kabir Anji tana karawa ne da cewa
Abubuwan da yake yana da yawa, ya shiga lungu da saƙo, ba inda Honorable Yarima Usman Shatima bai shiga ba, ko ina ya riga ya shiga. Taimako kuma aka ce taimako, kusan mutane su yanzu hankalinsu ya riga ya kai ga cewa sun san cewa ma yana yi. In duba da irin abubuwan da yake yi, scholarship na makarantu, harkar lafiya, ko ina ya shiga, a taimako marayu da gajiyayyu, duka babu abin da baya yi.
Wasu za su ga cewa akwai ɗan takara, ko akwai zaɓaɓɓe a wannan kujera ta sanatan tsakiyar jihar Kaduna. Me kuka hango ne wanda aka yi waɗanda kuke gani akwai matsaloli wanda ba a yi ba, wanda kuke son Yarima Shettima idan ya hau ya gyara waɗannan matsaloli?
Akwai matsaltsalu da dama, musamman ta yadda za ka lura cewa ɗan takarar ko kuma zaɓaɓɓen da yake akan wannan kujera, kusan in ce suna ne kawai. Yana da ansa sunan shi a matsayin na sanata mai jagorantar Kaduna Central, amma a zahiri ba mu da sanata. A jihar Kaduna tana liking irin su ambassador, saboda wanda ke kai ba mu san ma me yake yi ba, in fact ba mu san ina yake ba. Kusan abubuwa da dama da suke faruwa wanda ana can roman demokradiyya na wannan kujera, shi ba mu san ina yake kai na wannan kujera ba. Shi mutane ma ba su san amfanin kujera ba har yanzu. So shine dalilin da ya sa muka ga cewa mu a wannan kujera ba mu da kowa a kanta. Gani muke a Kaduna Central babu kowa akan wannan kujera.
Kwamar Sagir Umar da kuma shugabar mata ta gidan Yarima Shatima, Hajiya Aisha Kabir, lokacin da suka zaburo suna fayyacewa duniya irin alkhairan da ambasada Yarima Shatiman yake yi wa al'umma, wanda kuma suka ce hakan ne ya sanya al'ummar suka tilasta masa dole ne ya tsaya musu takara na sanatan shiya ta biyun jihar Kaduna domin ya zakulo su daga halin da suke ciki.
To sai dai a gefe guda ita jam'iyyar APC ce ta bulatar na ƙarya ta raɗe raɗin cewa wai ita ce ta yi shigege wurin tabbatar da dokar zaɓe an rattaba mashanu, shugaban ƙasa ya sanya mara hatimi. Da cewan APC dai ƙarya ce tsagwaron tafi. Abin da ya wakana shine majalisa ce ta karkaɗe doka, ta yi dukkanin maiwa wurin bin dokoki da aka shata. A ƙarshen kashe har ta aminta da ƙudurin dokar zaɓen da ta yi wa garan na shekarar 2026 ta miƙa wa shugaba Bola Tinubu ya rattaba hannu. Ba wai ɗauki ɗaura aka yi ba, ba danda danna aka yi ba, ba wai kurum daga sakatariyar jam'iyyar APC ba ne aka tattaki ƙudurin dokar garan bawul wa dokar zaɓen aka girke shi wa shugaban ƙasa ya rattaba mishi hannu. Magana ce ta aikin majalisa, kuma 'yan majalisa suka yi aikin sadaka, a daina kuga jam'iyyar APC cikin wannan sarakata. Kakakin APC Felix Morka ya ce za mu ci gaba da kare muradin jam'iyyar APC da tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa APC akwai bin doka. Sabili da haka ba wani shigege ta yi ba, ba wani ɗore ɗai ni ta yi wurin tabbatar da ganin cewa an tirsasa dokar zaɓe wa jam'iyyu a wannan ƙasa ba. Shi ko can a gefe guda Sifeto Janar na 'yan sandan Najeriya ne dai DC ya ɓale na bayanin cewa dole dole mu zazzage bayanin cewa ba sani ba sabo a wa'adi a matsayin sifeto janar na 'yan sandan Najeriya. Ba wani ɗan mowa da zai ci gaba da miƙe kafa yana gudanar da ayyuka na ta'addanci da ma dai aikata manyan laifuka a Najeriya. Ya kuma yi zata cewa za mu bar shi ya tafi sagaga, za mu yi dukkanin mai yiwuwa wurin ganin mun taka mar birki. Disin da ya sha hatimin rantsuwa daga shugaba Tinubu ya tabbatar da cewa yanzu dai mun riga mun yi shiri. Za kuma mu tabbatar da ganin cewa mun yi dukkan mai yiwuwa wurin daƙile dukkanin matsalolin tsaro da ke damun wannan ƙasa. A coci maganar zanga-zanga ma daidai wasu ke ƙoƙarin yi akan rikita ta rikitan ƙasar Iran. Za mu yi dukkanin mai yiwuwa wurin daƙile dukkanin wata Bosso ruwa, ba za mu yadda a yi dukkanin mai yiwuwa wurin lalata zaman lafiya da muke digiri digirin ɗaura murhun shi a Najeriya yanzu haka ba.
Duk can kuwa shi tuna ka ji wani jigon jam'iyyar haɗaka ta ADC Dele Momodu ya bule na fayyace irin hali da yanayi da jam'iyyar APC take ciki, duk ko da irin tururuwar shiga jam'iyyar APC da ake a faɗin ƙasar nan, wanda Dele Mammadin ya ce jam'iyyar APC dai a fili tana nuna cewa ko kaɗan bata yi gezo ba da irin ƙarfi na su 'ya'yan jam'iyyar adawa, musamman ma dai jam'iyyar haɗaka ta ADC, amma kuma a cikin zuciyar jam'iyyar APC a cike take da fargaba da rudani. Wannan dai kalami na Dele Mammadin na zuwa ne a daidai lokacin da ake wata hira da shi a wata kafar talabijin a birnin Abuja, da aka ji yana mai tabbatarwa da duniya irin hali da yanayi da jam'iyyar APC ke ciki, wanda ya ce duk da yake cewa dai jam'iyyar APC tana ci gaba da samun tururuwar karbuwa daga gwamnoni, amma dai jam'iyyar APC Sun tana firgice ne domin ganin yadda jam'iyyar adawan ta ADC ke ƙara ƙarfi, wanda ya ce kuma ruɗanin ba iyaka ita jam'iyyar APC ba ne, har ma da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ita ma dai tana ci gaba da tafiya ne ba tare da kwanciyar hankali ba. Yana mai ƙara da cewa a bayyane yake dai jam'iyyar APC ta shiga damuwa sosai, shi ya sanya ma dai a kowane lokaci zaka ji suna fita da kalamai masu zafi wanda suke nunawa duniya cewa ba su yi gezo ba da irin ƙarfin da jam'iyyar haɗaka ta ADC take da shi, wanda har ma aka je na mai karaca ita kanta jam'iyyar tana fuskantar rikice-rikicen cikin gida a jihohi da dama, wanda kuma ya ce hakan ne ya saɓawa dukkanin wani kirari da jam'iyyar APC take yi na cewa kanta a haɗe yake, da Dele Mamadin ya ce ƙarya ce tsagwaranta, wanda har ma aka je na zayyano jihohin da ake fuskantar hayaniya a jam'iyyar APC, da ya ce kama daga irin su jihar Benue zuwa jihar Zamfara da sauran wurare, wanda ya ce a kullum kwanan duniya ana ci gaba da ɗauki ba daɗi ne a fagen siyasa a jam'iyyar APC. Da ya juya game da yadda ake ta tururuwar shiga jam'iyyar APC kuma, na ma da ji Dele Mamadin yana fayyace cewa masu komawa jam'iyyar APC mafi akasari waɗanda suke jin tsoron makomarsu ne a siyasa, shi ya sanya suke tururuwar shiga jam'iyyar APC, a tunanin su nan ne za su samu mafaka. Duk kuwa da komawa su jam'iyyar APC, in ji Dele Mamadin, yanzu dai ta tabbata cewa wasu daga cikin gwamnonin tarayyar Najeriya abu biyu ne yake sanyawa suke koma jam'iyyar APC. Na farko shine ko dai kana tsoron kujerar ka ta biyu, ko kuma kana jin tsoron cewa kada a tura maka hukumar cin hanci da rashawa ta buga maka bincike. Wannan kuma shine babban dalili da Dele Mamadin ya ce gwamnonin suke tsallakewa suke koma jam'iyyar APC a wannan ƙasa. Daga can kuwa ofishin jakadancin Amurka a Najeriya, irin wannan fargaba ce ta sanya aka ji ofishin jakadancin na ƙasar Amurkan a birnin Abuja ya bulle na buga sanarwar gargaɗin gaggawa cewa 'yan Najeriya da suke shirin fita zanga-zanga a birnin Abuja su faita ka tsantsan da tunanin cewa za su fito su yi zanga-zangar. A cikin wata sanarwa da ofishin jakadancin Amurkan a Najeriya ya wallafa a shafinsa na X ne a wannan rana ta Laraba, aka ji ofishin jakadancin yana bayyana zarginsa na cewa wasu da dama a yankin birnin Abuja sun fara yunkurin cewa za su gudanar da zanga-zanga saboda rikice-rikicen da ya barke tsakanin ƙasar Iran da Amurka da kuma Isra'ila, wanda sanarwar ta ce gaskiyar magana akwai buƙatar ta buga gargaɗi ga dukkanin masu tunanin cewa za su yi zanga-zangar. Da ofishin jakadancin ya ce wannan dai zanga-zanga idan suka yi ta za ta haddasa wani rikici wanda kuma zai kasance na matsalolin tsaro a Najeriya, wanda kuma wannan ne dalilin da ya sanya ofishin ya sake fitar da wata sanarwa ga dukkanin 'yan ƙasar Amurkan da ke birnin Abuja cewa su ci gaba da zama a gida a wani rana ta Laraba, kada dai su fita ofishi saboda gudun matsalolin da ka iya faruwa idan sun fita ofishin. Da ofishin jakadanci ya ce dole ne su ɗauki matakin kare lafiyarsu.
To sai dai can a gefe guda tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne da ya bula yana ƙarin haske cewa kamun da tsohon shugaban ƙasa marigayi Sani Abacha ya yi min da ɗaure ni da ya fa sakamako ne na tsayawa tsayi na mai daka kan gaskiya da madayin aiki bisa kariyar doka. A coci dai mun sha gwagwagwa, mun sha fama, mun sha kai kawo, an rufe mu mun zauna a gidan kaso. Amma dukkan wannan ne mun yi shi ne domin kare mutunci da martabar Najeriya. Mu kuma yi dukkanin maiwa wurin jure dukkanin kwakwa da kulafuci na makauta. Har ma coci dai na yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa Najeriya ta ɗinke kuma mun kare amanar Najeriya, shi ya sanya har yanzu babu abin da ake iya liƙa shi a wurinmu na cin amanar ƙasa ko cin amanar al'ummar mu. Sai dai shi a gefe guda Wazirin Adamawa na ADC ne dai akan ga yana gani da jagorar jam'iyyar ADC a kudu maso gabashin ƙasar nan. Da mafasa bakin lamarin da ya shafi siyasa suke ganin cewa wannan gani bai rasa nasaba da neman muradi na goyon bayan jiga-jiga a kudu maso gabashin domin tabbatar da ƙara yaɗa manufofin jam'iyyar ADC da take ci gaba da cida a yankin. Wannan da ya gani an yi shi ne a gidan jigo a siyasan kudu maso gabashin Chikwe Udensi, kuma ya ga jigajigai a jam'iyyar ADC a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan, ciki da Sanata Augustine Okobundo da sauran jigajigan da suka riƙe mukaman ministoci da daman gaske. Sai dai can a gefe guda shugaba Bola Ahmed Tinubu da dai bula yana ba da umarni cewa yunkurin hukumar kula da tashoshin jiragen saman ƙasar nan na hana amfani da kuɗaɗe kai tsaye sai dai ta yanar gizo-gizo.
Ya sanya shugaba Tinubu ba da umarnin cewa a tattake wannan doka, a yi fatali da ita. Idan kana da kuɗi a hannu da kake bukatan ka kashe a filin sauka da tashin jiragen sama, ka je ka kashe su. Wannan doka da aka tattago ta ba za ta zo da a Najeriya ba, da aka mun fatattake ta domin 'yan ƙasa su samu dama na yin cinikayya da hulɗoɗinsu da kuɗaɗen da suka zo da shi a hannun filayen jiragen sama ba tare da an kuntata musu ba.
To sai kuma da alamu dai shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai akwai wani kullun da ya taka wanda kuma yake ƙoƙarin baje shi idan an je gaban kuleman ta sabo. Domin dai a wannan rana ta Laraba tuna aka ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai yana mai tabbatar da duniya cewa ba zai ce komai ba har sai an je gaban kotu, inda nan da ya ce zai amsa dukkanin wasu tambayoyi da hukumomin da suke binciken sa akan wasu laifuffuka daban-daban. Dama dai tun da farko an ji wani rahoto yana mai tabbatar da duniya cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya yi gum da bakinsa lokacin da hukumomin da ke bincikensa suke jefa masa tambayoyi, kamar irin su hukumar nan da ke hana cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC, inda aka ji wani rahoto yana ci gaba da fayyacewa duniya irin dambarwa da ta faru tsakanin jami'an hukumar da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufai, da aka ce ya ki cewa kala a lokacin da jami'an hukumar da ke hana cin hanci da rashawan ta ICPC ke jefa masa tambaya. Sai dai kuma cikin wata sanarwa an ji tsohon gwamnan jihar Kaduna yana mai tabbatar da duniya cewa a halin yanzu dai zai iya amsa tambayoyi ne kawai idan an je gaban kuliyaman ta sabo. Wanda har ma aka je yana mai karar cewa ya riga ya gano cewa ma dai binciken da ake yi masa yana da alaka da al'amuran siyasa a tarayyar Najeriya, saboda haka ne ma dai yake mai ganin cewa zai iya magance dukkanin wani zargi idan dai kawai an dira a gaban kuleman ta sabo. Malam Nasiru Ahmad El-Rufai yana mai ƙara shaidawa hukumar cewa idan ma dai tana da dukkan wasu hujjoji, to abin da ya fi dacewa shine kawai ta baje su a gaban kuliya idan an zo ranar da za a taka shari'arsa. Da ya juya game da matsalolin da yake tunanin cewa na siyasar ne suka sanya ake ta yi masa wannan ɗaurin goro, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai an je na mai ƙara da cewa yana zargin cewa dalilin da ya sanya ake ta walagigi da shi a ofishin jami'an tsaron shine saboda irin rawar da ya taka a jam'iyyar haɗaka ta ADC. Saboda haka ne aka ji Malam Nasiru Ahmad El-Rufai yana mai ƙara cewa a zaka dai hukumar ta samu damar tsare shi ne kawai na tsawon kwanaki 14 daga wata babbar kotu ta majistiri da ya ce da zarar ranar 5 ga watan Maris ta yi na shekarar 2026 ita ce damar ƙarshe da hukumar take da ita na tsare shi a ofishinta. Sai dai can kuwa a jihar Anambra, ci gaba da tsare al'umma da ake yi da sauran ma'aikata na gwamnati a duk ranakun Litinin a jihar Anambra sakamakon ayyukan 'ya'yan ƙungiyar nan ta IPOB da suka tilastawa al'ummar jihar zaman gida a duk ranar Litinin, ya sanya aka ji gwamnan jihar Anambra ya bulle yana shan alwashin rage albashin dukkanin wani ma'aikaci da ya ki fita aiki a duk ranar Litinin. Saboda haka ne ma da aka ji gwamnan yana ba da umarnin cewa dole ne duk wani ma'aikaci ya fito ya tafi wurin aiki a ranar Litinin. Duk kuwa ma'aikacin da ya kuskura rashin fita wurin aikin a ranar Litinin, to zai zabtare wani kaso na albashinsa. Dama dai tun a watan Janairun shekarar 2026 nan an ji gwamnatin jihar tana tabbatarwa da duniya cewa za ta fara fitar da wani sabon tsari na zabtare albashin ma'aikatan gwamnatin jihar waɗanda suka ki fitowa aiki a ranar Litinin ɗin da 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB suka shata a matsayin ranar da kowa dole ne ya zauna a gida. Har wa yau kuma an ji wani rahoto yana tabbatar da cewa ma'aikatan gwamnati a jihar Anambra sun fara kokawa game da rage albashin nasu biyo bayan samun ƙararrawar bankin albashi na watan Fabrairun da ya gabata, inda aka ji ma'aikatan suna ci gaba da kokawa game da yadda ake ci gaba da zabtare kuɗaɗen a matsayin rashin fita aikin na ranar Litinin. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ma dai da aka ji ya nemi a saka sunansa, da ya samu tattauna da manema labarai, an je yana mai tabbatar da duniya cewa wani daga cikin abokinsa wanda suke gudanar da aiki tare ya tabbatar masa da cewa ₦100 ne kawai ya samu a matsayin albashi a watan Fabrairun bayan da aka cire haraji da kuma kuɗin da aka zabtare a matsayin na rashin zuwansa aiki a ranar Litinin, wanda ma'aikacin ya ce gaskiyar magana dai bai kamata a ce gwamnatin jihar ta ɗauki wannan mataki na zabtare albashin al'ummar jihar da suke gudanar da aiki saboda ba su fita aiki a ranar Litinin ba. Har yau shi ma dai an ji wani ma'aikacin yana mai tabbatar da duniya cewa albashinsa na ₦80,000 dai ya samu ₦3,500 ne kacal. Haka dai tafiyar take ta tafiya, wasu daga cikin ma'aikatan suna bayyanawa cewa ana zabtare musu kuɗaɗen da ya wuce kima akan rashin zuwa aikin na ranar Litinin, da kuma suka ce hakan dai bai dace da ita gwamnatin jihar ta Anambra ba. Sai kuma shi lokacin da ake jefa masa tambayoyi, kwamishinan yaɗa labarai Dr. Law Mefor an ji yana mai tabbatar da duniya cewa ai hukuncin da aka ɗauka na zabtare kuɗaɗen albashin wata alama ce ta ladabtar da dukkanin waɗanda suka yi kunnen Kashi na rashin fita aiki a duk ranar Litinin ɗin. Saboda haka ba wani abu ne na damuwa. Idan suna da buƙatar albashin nasu ya dawo daidai, kawai sai su fita aiki ranar Litinin. Amma duk ma'aikacin da ya ci gaba da zama a gida a ranar Litinin, haka dai zai ci gaba da karɓar waɗannan albashi yadda suka zo.
To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu aro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa daga Kabiru Mai Yadi Alhazawa, ya ce an ce ka ce ku miƙa mana kiranmu ga Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, ma ya taimake mu a gina mana asibiti a garin Alhazawa da ke karamar hukumar Suba. Sakon na gaba kuwa cewa yi an ce ka ce dan Allah ku tunatar mana da gwamnatin jihar Kaduna da sauran shugabannin da suke wakiltar mu su cika mana alƙawuran da suka yi mana tun da lokacin zaɓe ya karatu. Sako daga Sabita unguwar Malamai Dutsen Abba Zaria. Shi kuwa ta sayo gwarzon iri tsaunin Mayau da Yahaya Gambo gidan ɗan Tagwai tsaunin Mayau cewa suka yi ai mu da Usaini Bara'u kansilan ya wada za mu iya cewa gwara jiya da yau. Raba Mai Gwaba ɗan ja ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Abdu Jali Unguwar Karfe Zaria City ya ce to 'yan Najeriya, ku yi haƙuri ku miƙa wa Allah kukanku, duk abin da ya yi zafi maganinsa Allah. Idan kuka bar wa Allah komai, shine zai tabbatar muku da mafarkin da kuka daɗe kuna yi. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a Waiko ya ce mu dai muna ci gaba da godewa Injiniya Suleiman Yahaya Richifa bisa yadda yake ƙarfafa ɓangaren addini a ƙaramar hukumar Suba. Kuma dai za ku iya turo da sakonnin ku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sako.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki akan madafikon ne ya kamata san cewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanakin sun dawo 451 kacagal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gabar nan sanda ke faɗaɗa kan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana buza ga galle na kai komiyar da mangaran tsiya hauro biya da ma gaguwar 'yan zaɓi zankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Sai kada komiyar 'yan kwainu aki su a dasa da lamun fatu da fafalawa hauro biyawa. Biɗin kilisayin azurwa da bolan tuna baya ake ba tabɗayi shi kwata yake hwaiwai a je dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba a gawa gari ya waya. Hauro biyawa ku yi kwar da kudala har kurkiya iya shiga ƙotal ko hauren ko kurka unku ko kujala banda turmar 'yan tumbu ana yi muna tankala ankar a da mangaran tsiya hauro biya ko san betu ko saka lambanti shi azizara yabbuntu wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.